Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan yi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'ummar annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira.
Hadisi na 14, malam ya ce an ibn Mas'udin radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yahillu damu mri'in, jinin mutum musulmi, la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta ga wani ya zuban masa da shi, illa bi ihda thalathin, sai fa ga ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Na ɗaya, athayyibu zani, dattijo, mutumin da yake mai aure, ma'auranci, mutumin da yake ya taɓa katange kansa da katanga ta aure, sai a kama shi da laifin zina. To wannan mutum, manzo Allah sallama ya ce shari'ar musulunci ta halatta zubar da jininsa. Wan nafsu bin nafsi, haka nan rai ana kashe ta da rai. Wanda yake mai rai ne ya je ya kashe ɗan uwansa musulmi, to wannan shi ma shari'ar musulunci ta halatta zubar da jininsa. Wa tariku lidinihi, haka wanda ya yarda ya bar addininsa, al-mufariqu lil jama'a, wanda yake ya rabu da abin da jama'ar musulmi suke a kansa, ya fito ya bayyana cewa shi ya bar addinin musulunci, to wannan mutum da shari'ar musulunci ta halatta jininsa. Ko mutumin da bai da'awar ya bar addinin musulunci ba, amma ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci take hukunta yin ridda ga wanda ya aikata, to babu shakka shi ma za a tsayar masa da wannan hukunci na zubar da jini a kansa. Na daga cikin waɗanda za su amsa irin wannan hukunci, mutumin da zai fito ya bayyana cin zarafi ko zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'un shi ne zai ƙirƙiri zagin ya aika shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ko ko zai hakaici zagi ne daga waninsa, ya ce waninsa ne ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɓatanci. Daga baya kuma a je a bincika gurin da ya ce akwai ɓatancin, a je a duba a tarar cewa babu wannan ɓatancin da ya ce akwai shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka hukuncin zagin ma'aikin Allah shine wanda za a hukunta da shi, kamar yadda al-Imam Suyuti ya ambaci wannan magana a cikin littafinsa Tanzihul Anbiya an Tasfihil Aghbiya. Haka Al-Qadi Iyad a cikin littafinsa na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya ambaci cewa wannan shine hukuncin duk mutumin da ya hakaitar da cin zarafi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waninsa ne ya faɗa, sannan aka bincika aka samu wanin nasa bai faɗa ba, shine ya kirkira ya faɗa. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ɗaya daga cikin sifofin nan guda uku suka tabbata a kansa, to shari'ar musulunci ta halatta zubar da jininsa. Na farko, mutumin da yake ya katangu da katanga ta aure, sannan aka kama shi da laifin zina, wannan shari'a ta halatta a zubar da jininsa. Mutum na biyu wanda shari'a ta ce a zubar da jininsa shine mutumin da ya kashe rai ta musulmi ba bisa haƙƙi ba, to shi ma wannan shari'ar musulunci ta halatta sarayar da jininsa. Sannan sai mutum na uku, mutumin da ya bayyana barinsa daga addini, shi ma shari'ar musulunci ta halatta a zubar da jininsa, amma da sharaɗin cewa hukuma ita ce take da alhakin zubar da jinin, ba ɗaiɗaikun mutanen gari ne za su ɗauki doka a hannunsu ba. Wallahu ta'ala a'lam.